Yau Alhamis 27 ga watan Yuli shekara ta 2023. Kafin a je abubuwan da muke tafe da su, da farko gasar fili da kanun labarai.
To Hawa, Majalisar Ɗinkin Duniya da Amurka sun yi kira da a saki shugaban Nijar Muhammad Bazoum bayan da wasu gungun sojoji suka yi ikirarin tsige shi daga mulki. Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya ce sojojin Ukraine na amfani da dabara a farmakin da suke kai wa Rasha, inda suke kare sojojinsu da kayan yaƙi. Haka kuma za a ji cewa hukumomin ƙasar Ecuador sun ce an sako jami'an gidan yari 17 da fursunoni suka yi garkuwa da su a jiya Laraba.
Kanun labaran kenan. A ɓangaren rahotanni, za a ji cewa ɓangarorin siyasa a jamhuriyar Nijar sun fara mayar da martani bayan da wasu sojoji suka ba da sanarwar kifar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum a jiya Laraba 26 ga watan Yuli. A Najeriya kuwa, kashin farko na jerin sunayen ministoci da aka jima ana dakon fitar su ɗauke da sunayen mutane 28, kamar yadda shugaban majalisar dattawan ƙasar Godswill Akpabio ya zayyano su. Muna tafe da ƙarin bayani akan haka. Kamar kowace ranar Alhamis, yau ma muna tafe da shirin Lafiya Uwar Jiki tare da Hawa Umar. Amma yanzu sai a ta zama a saurari kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, salamu alaikum da ga labaran duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya da Amurka sun yi kira da a saki shugaban Nijar Muhammad Bazoum bayan da wasu gungun sojoji suka yi kirarin tsige shi daga mulki. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya shaida manema labarai yau Alhamis a New Zealand cewa ya tattauna da Bazoum da kuma bayyana ƙarar cewa Amurka na mara masa baya a matsayin zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Nijar bisa tafarkin dimokuraɗiyya. Ko wannan ya zama juyin mulki ko a'a, ba zan iya cewa, lauyoyi ne za su faɗa ba. Amma abin da ya kunsa shine yunkurin ƙwace mulki da ƙarfi da kuma kawo cikas ga kundin tsarin mulkin ƙasar, in ji Blinken. Stephen Drake, kakakin sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres, ya ce a cikin wata sanarwa da ya fitar a yammacin jiya Laraba, Majalisar Ɗinkin Duniya tana goyon bayan gwamnati da al'umman Nijar da aka zaɓa bisa tafarkin dimokuraɗiyya. Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya ce sojojin Ukraine na amfani da dabara a farmakin da suke kai wa Rasha, inda suke kare sojojinsu da kayan yaƙi. Hukumar tsaron tarayyar Rasha ta ce an gano wasu bamamai a cikin wani jirgin ruwa da ke kan hanyarsa daga Turkiyya zuwa Rasha, wanda a baya ziyarci tashar jiragen ruwa ta Ukraine. Wani jami'in ƙasar Ukraine ya faɗi jiya yau Alhamis cewa dakarun ƙasar Rasha sun kai wani hari na makami mai linzami a cikin dare a yankin Odessa da ke kudancin ƙasar Ukraine, inda ya kashe akalla mutum guda. Oleh Kiper, gwamnan yankin, ya ce harin ya lalata wani ƙaramin ginin tsaro da kayan aiki a tashar dakon kaya da kuma motoci guda biyu. Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un da kansa ya karɓi tawagar sojojin Rasha da suka ziyarci ƙasar da wata tawagar ƙasar China a jajiberin bikin cika shekaru 70 da ƙasar ta ayyana ranar nasara, tare da yin amfani da bikin don diflomasiya bayan shekaru na keɓewa da tsauraran matakan COVID-19. Ministan tsaron ƙasar Rasha Sergei Shoigu da mamban ofishin siyasa na ƙasar China Li Hongzhong sun miƙa wa Kim wasiƙu daga shugabanninsu Vladimir Putin da Xi Jinping, kamar yadda kafar labarai ta KCNA ta sanar a yau Alhamis. Ta ce Kim ya karɓi wasiƙun cikin godiya tare da lura da abokantakar da ƙasashensu suke da su shekaru da dama. Kim ya gayyaci wakilan zuwa wani wasan kaɗe-kaɗe na tsakar dare wanda ke murnar nasar da ƙasar ta samu da daɗewa kan mamayar makami daga mulkin mallaka na Amurka, a cewar KCNA.
An jima kaɗan Sarfilu zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, bari mu je ga rahoton mu na farko wanda zai kai mu jamhuriyar Nijar. Bangarorin siyasa ne a jamhuriyar Nijar din suka fara mai da martani bayan da wasu sojoji suka ba da sanarwar kifar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum a jiya Laraba 26 ga watan Yuli, yayin da jam'iyyar PNDS mai mulki ke cewa za ta yi gwagwarmaya don mayar da hambararren shugaban kan kujerarsa. Wakilin Suleiman Mumuni Barma na ɗauke da cikakken rahoto.
Da yake magana a madadin uwar jam'iyyar PNDS Tarayya a ɗazu da hantsi, kakakinta na ƙasa Honorable Irosani ya bayyana cewa babu wata hujjar hamɓarar da gwamnatin ta shugaba Muhammad Bazoum a bisa la'akari da manyan ayyukan da ta sa gaba da nufin inganta rayuwar 'yan ƙasa, in ji shi.
Mai da ƙasar Nijar baya ne. Wannan yunkuri da suka ya nuna ba su da kishin Nijar.
Ba su da tausayin talakawan Nijar, saboda ƙasanmu tana cikin hali na demokradiyya, kuma ana ta ayyuka na ci gaba, na gyara ƙasa, na gina ƙasa, na taimaka mu talakawa. Suka zo zama guda suna son su mai da hannun agogo baya. Saboda haka mun yi Allah waddai da wannan yunkuri nasu, mun yi tir da shi.
Iro Sani ya kara da cewa ba za su lamunci juyin mulkin ranar 26 ga watan Yuli ba.
Ba za mu yarda ba, za mu shiga gwagwarmaya da su da yarda Ubangiji Allah. Shugaban ƙasa yana a hannunsu, amma iko ba a hannunsu. Al'umman mu ta Nijar za ta tashi tsaye, tsayin daka, ta yi gwagwarmaya da waɗannan sun zo su gwada ma 'yan Nijar bindiga. Alhali 'yan Nijar su suka sai masu bindiga da kuɗin lanwansu suka ba su don su kare mutuncinsu.
Jam'iyyun adawa a nasu ɓangare sun kira taron gaugawa a cibiyar jam'iyyar Moden Lumana domin nazari akan wannan al'amari. Kane Habibu Kadaure shine shugaban jam'iyyar SDR Sabuwa.
A matsayinmu na 'yan ƙasa, dole ne abun ya dame mu, saboda ba wanda yake son a ce ƙasar shi tana cikin tashin hankali ko cikin jayayya. Lalle wannan gwamnati na Bazoum Muhammad, mu muna cikin wanda suka yi suka shi suka ta musamman cewa ya kasa kawo zaman lahiya a cikin ƙasar mu ta Nijar, ya kasa samun jituwa tsakanin 'yan Nijar, kuma ya kasa ba ƙasar mu damar ta ci gaba yadda ya kamata. Amma a yau wannan abu da ya faru, mu a wajenmu abu ne wanda ya kamata a ce ya zama horo ko kuma ya zama jan hankali zuwa dukkan wani mai iko wanda yake tsammanin ikon shi baya kariya. Ya zamanto duk ƙoƙarin da ma'aikanta za su yi a Afirka su zamanto sun ƙarfafa demokaradiyya. Ina ga ƙarfafa demokaradiyya, kiyaye da kare hakkin ɗan adam shi kaɗai ke iya ba da daman a kiyaye irin waɗannan abubuwa, kuma ƙasashe su zama lahiya bisa kan tafarkin demokaradiyya.
A wata sanarwar da suka bayar a ɗazu-ɗazun nan, sojojin kwamitin CNSP sun ce sun dakatar da ayyukan jam'iyyun siyasa, sannan sun bayyana rashin jin daɗin su bayan da wani jirgin Faransa ya sauka da sanyin safiyar yau a filin jirgin saman Diori Hamani. Suna masu yi wa Faransar kashedi ta mutunta matakin rufe iyakokin ƙasar da aka ɗauka a sakamakon wannan juyin mulki.
Toutes les activités des partis politiques sont suspendues jusqu'à nouvel ordre.
Wasu majiyoyi sun ce sojojin na tantaunawa domin tantance wanda zai shugabanci kwamitin CNSP, yayin da tawagar jami'an ƙungiyar sai yawo ke ƙoƙarin ganawa da ɓangarori. A ɗaya gefe, ɗaruruwan magoya bayan wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu sun yi gangami a dandalin Place de la Concertation don ba da goyon baya ga sojojin da suka yi juyin mulki. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
Adalla gaida Suleiman Barma da wannan rahoto. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Za kuma iya sauraron shirye-shiryen da suka gabata a shafukanmu na sadarwar Facebook, Twitter da Instagram. A halin yanzu gasar fili ya da ci gaban labaran duniya.
Hukumomin ƙasar Ecuador sun ce an sako jami'an gidan yari 17 da fursunonin gidan yari da suka yi garkuwa da su a jiya Laraba, yayin da suke fafutukar tattara adadin waɗanda suka mutu daga sassan jikin da suka rage sakamakon faɗan da aka kwashe kwanaki ana gwabzawa tsakanin ƙungiyoyin da ke gaba da juna. Hukumar gidan yarin ta Sinai ta ce an tsare masu gadi da ma'aikatan gudanarwa 17 a wani gidan yari da ke Esmeraldas a yankin arewa maso yammacin ƙasar da ke fama da tashin hankali. Dukkan jami'an gidan yarin da ake tsare da su an sako su, in ji gwamnati a cikin wata sanarwa a ranar Laraba ta hannun sakatariyar sadarwa ta SECOM. Tashin hankali ya bazu zuwa wannan da sauran gidajen yarin bayan barkewar munanan faɗa ranar Asabar a gidan yarin Guayas 1 mai nisa a birnin Guayaquil mai tashar jiragen ruwa, wanda ya ci gaba har zuwa ranar Talata, lokacin da 'yan sanda da sojoji 2,700 suka ƙwace iko. Daga ƙarshe, gobarar daji ta isa wajen birnin Athens a yau Alhamis, yayin da guguwa da iska mai ƙarfi ta haifar da tashin hankali a kewayen ƙasar Girka, lamarin da ya kawo cikas ga zirga-zirgar manyan tituna da jiragen ƙasa. Gobarar ta ɓarke a sassan ƙasar a lokacin da ake ci gaba da fama da zafi a tekun Mediterranean cikin kwanaki 2, lamarin da ya sanadiyar mutuwar mutane biyar, ciki har da matukan jirgi biyu Da masu kashe gobara tare da haddasa wani gagarumin aikin kwashe masu yawon buɗe ido a ƙarshen mako a tsibirin Rhodes. Jiragen sama masu saukar ungulu da ma'aikatan jirgin ƙasa sun yi taho mu gama da sanyin safiyar Alhamis sakamakon wata gobara da tashi a garin Kisi, wato Kifisa, da ke arewacin birnin Athens, inda nan take aka kashe ta. Kusa da tsakiyar birnin Volos, wata gobarar daji ta ƙone ta ɓangarori biyu, lamarin da ya tilasta wani ɓangare na babbar hanyar Girka rufewa na tsawon sa'o'i da dama, yayin da jiragen ƙasa da ke wucewa a yankin da suka fuskanci jinkiri. Jami'an kashe gobara kuma sun yi aron gama da wuta a Rhodes na tsawon kwanaki 10 a jere, yayin da aka samu labarin tashin gobara a tsibirin Ibiya.
A gaida Sarfilu Hashim da ya karanta mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla. Yanzu kuma sai Najeriya, inda fadar Najeriya, wato fadar shugaban ƙasar Najeriya, ta gabatar da wasu daga cikin jerin sunayen ministocin da za su yi aiki tare da shugaba Bola Ahmed Tinubu. 'Yan Najeriya dai sun jima suna dakon sunayen ministocin tun bayan da aka rantsar da gwamnatin Tinubu a watan Mayu. Wakiliyar Muryar Amurka a Majalisar Dokokin Najeriya, Madina Dauda, wacce ta halarci zaman majalisa a yau, ta yi wa Mahmud Lalo ƙarin bayani akan sunayen ministocin da aka fara gabatarwa majalisar.
To, ƙarin bayanin da zan maka shine a yanzu dai sunaye 28 ne aka samu, wanda ya zamana shine jerin sunaye na farko da shugaban ƙasa ya aiko da shi a ƙoƙarinsa na tabbatar da cewa ya aiko da sunayen nan kafin kwana 60 su cika na kama aikinsa. Doka ce ta ba da wannan, ta gindaya wannan sharuɗa cewa kafin ya cika kwanaki 60 da zama shugaban ƙasa ya kamata ya fito da jerin sunayen ministocinsa.
To Madina, ko za ki ɗan gaya mana kaɗan daga cikin sunayen da kika kiyaye sun samu shiga jerin sunayen ministocin da fadar shugaban ƙasar ta aika majalisar?
To, sunaye dai da suka ɗauki hankali, Mahmud, akwai sunan tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru Ahmed El Rufa'i, akwai sunan gwamnan jihar Jigawa Abubakar Badaru, akwai sunan gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike, sannan akwai sunan tsohon gwamnan jihar Abia Dave Umahi, wanda a halin yanzu haka shine mataimakin shugaban masu rinjaye a majalisar dattawa. Sannan duk da haka akwai sunan Sanata Abubakar Kyari, wanda a yanzu haka shine yake riƙe da jam'iyyar APC tunda shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Adamu ya ajiye aiki. Shine yanzu yake riƙe da jam'iyyar a matsayin mai riƙon ƙwarya. Shi ma sunan shi na ciki. Sannan akwai sunan Hannatu Musawa, akwai sunan Ambasada Yusuf Maitama Tukur, akwai sunan Professor Ali Pate, wanda da ya taɓa zama minista a ma'aikatar lafiya ta wannan ƙasa. Su ne dai sanannun sunaye da za a iya cewa an jima ana kai komo cewa sunayensu na cikin jerin sunayen ministoci da shugaba Bola Ahmed Tinubu zai kawo. To, abinda kuma nake son ka lura shine wannan shine jadawalin sunaye na farko da ya kawo na mutum 28. Nan gaba ana sa ran zai kawo ƙarin ministoci 15 ko 16, saboda ana sa ran ministocin su zama ko 42 ko 43.
To kamar yaushe ake tunanin za a fara tantance sunayen mutanen da aka gabatar wa majalisar?
Dama yau majalisa ya kamata ta tafi doguwar hutu da ba za ta dawo ba sai a watan 9. Amma dai da alamu cewa za su tantance waɗannan mutum 28 ɗin kafin su je hutun. Saboda haka za su ƙara wa'adin zamansu da mako ɗaya kafin Su tafi hutu. Akwai sanata da ne magana da shi ɗazu, amma bai amince in bayyana sunansa ba, domin a lokacin da ne magana da shi ba a riga an kawo jerin sunayen nan ba. Ya ce min akwai yiwuwar su ci gaba da zama daga yau Alhamis, maimakon su yi hutun ƙarshen mako, mai yiwuwa su ci gaba da zama gobe Juma'a, Asabar da Lahadi domin su maza tantance sunayen waɗannan mutum 28 ɗin kafin su tafi hutunsu.
To madalla, an gaida Mahmud da Madina Dauda. Kada dai a manta, ana sauraron wannan shiri ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mata VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koyaushe ake so za a iya zuwa shafukan mu na intanet voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Jama'a masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki tare da ni Hauwa Umar. Shirin Lafiya Uwar Jiki na wannan mako zai yi magana ne akan cutar anthrax. Kimanin sati 3 da suka gabata an samu ɓullar wannan cuta da ake kira anthrax a jihar Neja da ke arewa ta tsakiya a Najeriya. Duk da cewa hukumomin lafiya a ƙasar sun ɗauki mataki na yin bincike kan mutumin da aka samu da cutar don ɗaukar matakan daƙile yaɗuwarta. Dalilin haka ne ya sa shirin Lafiya Uwar Jiki na wannan mako ya ga ya dace ya yi magana akan cutar domin wayarwa, faɗakarwa game da ilmantar da al'umma game da cutar ta anthrax da ake samunta a dabbobi don ɗaukar matakan kariya. Tare da ni a cikin shirin akwai Dr. Hauwa Abdullahi da ke aiki a cibiyar nazarin kimiyyar ibtila'i da matakan kariya ta Najeriya, kuma shugabar makarantar kimiyyar lafiya ta Dimsi da ke babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda ta fara mana cikakken bayani akan cutar ta anthrax. Likita, gare ki.
Ita anthrax wata cuta ce mai tsanani wanda ƙwayoyin cutar nan ta bacteria ke haifar da ita, kuma yawanci ana samun ƙwayoyin cutar ne a cikin ƙasa, kuma cutar ta fi kama dabbobi da na gida da na daji. Kuma alamomin cutar ta anthrax ya danganta ne da yadda ta shiga jikin bil'adama. Cutar anthrax zai iya bayyana ne kwana ɗaya bayan kamuwa da ita har zuwa wata ɗaya. Ya danganta da yanayin ƙarfin garkuwar jikin shi ko ita wanda ta kamu da shi. Alamomin su kuwa su ne kamar mura, zazzaɓi, zafin jiki, ciwon ƙirji, numfashi sama-sama, jiri, amai, ciwon kai da zafin jiki.
To likita, mun fahimci cewa anthrax cuta ce da ake samunta a dabbobi. Shin wasu irin dabbobi ne ke ɗauke da wannan cuta, kuma ta yaya mutum ke cin karo da ita?
Eh, bincike ta nuna ana samun wannan cutar ne daga jikin dabbobi, duka dai da dabbobin da suke tare da mu a gida da kuma wanda suke can daji ma, duka ana iya samun wannan cutar a tattare da su.
To kamar tsawon wani lokaci cutar anthrax ke ɗauka a jikin ɗan adam kafin ta bayyana?
Eh to, bayyanan cutar anthrax a jikin bil'adama dai ya danganta ne da ƙarfin garkuwar jikin shi wannan wanda ya kamu da wannan cutar ko kuma ita wannan wacce ta kamu da wannan cutar. Domin a zahiri garkuwan jiki ya fi juna ƙarfi. Wani da ya kamu yau, kafin gobe alamomin za su bayyana. Wani ko zai riƙe shi sati ɗaya, sati 2, alamomin ba su bayyana ba, yana yawon shi lafiyan shi lau saboda garkuwan jikin shi na da ƙarfi.
Kamar wasu irin illoli cutar ta anthrax ke haifarwa jikin ɗan adam?
Shi wannan cutar yana da illoli gaskiya, saboda na farko tukunnan yana yaƙi da garkuwar jiki ne. So da ya shige ka dama sai ya je ya yaƙi garkuwar jikinka ta inda zai fara saka maka kasala. To da kuma an ce mutum ya fara samun kasala, matsala ya fara tsamuwa kenan. Daga kasala nan zaka fara jin mura, zaka fara jin ƙaiƙayi a maƙogwaronka, zaka fara fitar da kuraraji, da kurarajin nan da kanka da kanka zaka yi ta jin kunyan shiga jama'a ma.
To likita, wasu abubuwa ne ake so mai fama da cutar ya ƙauracewa?
Abubuwan da ya kamata wanda ke fama da wannan cutan ya rinka kaurace mawa, na farko shine datti. Da farko mu kula da irin naman da muke ci, sannan kuma mu kula da tsabtata jikinmu, mu yawaita wanke hannuwanmu kullum, mu daina zama a gida mai datti, kuma mu kyautata inda muke aje bolanmu. Don wani zaka ga ga bola, ga murhu, ga abinci, ga yara an taso daga gurin wasan nan a jikin bolan nan, a hau kan abincin nan a zauna a ci. Ba za a kuɗi yaro ya wanke hannu ko kai uwa ba ka yi ba, kai uba ba ka yi ba, ya za a yi ma ka iya ce ma yaro ya yi? To gaskiya ya kamata ko ba ma fama ma da wannan cutan, ya kamata mu kula da tsafta.
Wasu irin hanyoyi ake bi don magance cutar anthrax?
Hanyoyin da za a iya bi wajen magance wannan cutar, na farko, da ka fara ganin alamomi na rashin lafiya, ba guduwa ya kamata ka yi ka je kemis ka sayi ƙwayoyi ka fara sha ba. Kamata ai ka ruga ka je asibiti, kai ma likitoci bayani ga abubuwan da kake gani kuma kai baka saba ganin su ba, ga yanda kake ji kuma kai baka saba jin su ba. A wannan lokacin likita shi ya san wani irin gwaji ya kamata ya tura ka ka je ka yi, a kawo sakamakon wannan gwajin, shi kuma sai rubuta maka maganin da ya kamata ka siya ka sha. Kuma da ka yi wa'annan abubuwan aka rubuta maka magungunan ka je ka siyo, sai a kula da ka'idojin yadda likita ya ce a sha. In sha Allahu, ba ma shi anthrax ɗin ba, kowane irin cuta ne, in ba na ƙaran kwana ba ne, Allah zai sa a dace.
To likita, shin cutar anthrax na daga cikin cututtukan da ake iya warkewa bayan mutum ya sha fama da ita?
Sosai kuwa, ana warkewa kamar kowace irin cuta idan an tunkare ta da wuri. Da ka fara jin alamomi ka je asibiti an yi maka gwaji an gano ta, an fara baka magunguna, ka kula da yadda aka ce ka sha magungunan nan, in ba karan kwana ba ne zo, ana warkewa. Ana warkewa cikin yardan Allah, amma ka cikin san mu mun yarda da komai in ya zo daidai da ajali dole za a tafi. Amma dai wannan cutan kan ana shan magani kuma ana warkewa.
To madalla, daga ƙarshe wace shawara zaki ba mu masu sauraron mu don kare kansu daga cin karo da cutar anthrax, musamman yanzu da aka samu ɓullarta a Najeriya?
Daga ƙarshe shawara da zan ba ma masu sauraro na shine mu kula da tsafta, mu kula da me da me muke ci, saboda da yawa za a ga dabbobi ba a yanka su sai in suna da cuta. Za ce wannan ba lafiya, za a kama kai kasuwa a yanka, mu kuma sai mu zo mu siya. Mu je ma wasu matan ba sa girki ya nuna fi an dafa fi an sauke, ba haka i kamata ba. A dafa nama ya dafu da kyau, in ya zama dole a ci naman kenan. A dafa ya dafu da kyau. At least wutan yana 100 degrees Celsius. Duk wani abun da ke cikin, in Allah ya yarda, wuta ya kashe shi. Sannan mu kula da yadda muke aje bolan mu, mu kula da ina da ina muke saka hannuwanmu, sannan mu kula da wanke hannu. A dalilin haka ne yasa wannan institute ɗin ta Disaster Management and Safety Science Nigeria ta yi collaborating da Dimsey International College of Health Sciences ta kawo mana wannan lectures ɗin saboda a samu awareness game da wannan abun, a faɗakar da mutane, a wayar ma mutane da kai. That is because muna son kai ma idan ka fita, ɗan abun da ka iya fahimta daga abun da muka karantar, kai ma ka sanar don wasu ma su ƙaru a jikinka, saboda a kiyaye yaɗuwar wannan cutar. Allah Ubangiji ya sa abun da muka ji mu yi amfani da shi, Allah ya sa mu dace.
To masha Allahu, masu sauraron mu, kada ku sha'afa, shirin Lafiya Uwar Jiki ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka, inda muka tattauna akan cutar anthrax, kuma da fatan an ilmantu kuma an faɗakantu da abubuwan da likita ta faɗa. To a madadin dukkan abokan aiki da suka taimaka ganin shirin ya zo muku, sai kuma Dr. Hauwa Abdullahi da ke aiki a cibiyar nazarin kimiyyar ibtila'i da matakan kariya ta Najeriya da muka kasance tare da ita a cikin shirin. Sai ni Hauwa Umar da na shirya na gabatar nake cewa rigakafi ya fi magani, mu huta lafiya.
Yanzu kuma ga kaɗan daga cikin ra'ayin da kuma masu sauraro kuka turo mana ta imel.
Sakonmu na farko na haɗin gwiwa ne daga Sanusi Madattai da Magaram da Isuhu Makeri Madattai da Ilyas Yakubu Digawa da Yakubu Mai Aski Badaraka da Mamman Sani Dauda Cinwaza. Waɗanda suka ce, "Salam VOA Hausa. Matakin cire shugaba Muhammad Bazoum na jamhuriyar Nijar da ƙarfin tuwo daga kan kujerar mulkinsa da wasu fusatattun sojojin ƙasar suka yi san ba su kyauta ba. Domin mu 'yan Nijar ba mu ga wani dalilin da zai sanya a kifar mana da gwamnatin Bazoum ba, alhali yana iya bakin ƙoƙarinsa. Da ƙarshe muna addu'ar Allah ya tabbatar mana da alheri." Sai saƙon Abubakar Kawo Girgir, wanda ce, "Salam VOA Hausa, hakika wannan lamari da ya auku na juyin mulki a jamhuriyar Nijar, muna yin tir da Allah wadai da yin hakan, domin yanzu lokaci ne na demokaradiyya ba mulkin soji ba. A ƙarshe muna fatan za su gaggauta mika mulki ga farar hula domin ci gaba da wanzuwar demokaradiyya." Sai saƙon Babandi Mamman Bande tare da Ali Sarkin Yaƙin Nima da Hamidu Kalalabuwa Difa da Amadu Mamman Bande, waɗanda su ma suka ce, "Salam VOA Hausa, mun yi tir da Allah wadai da juyin mulkin da sojoji suka yi a Nijar. Muna addu'ar Allah ya kawo daidaituwar al'amura. Assalamu alaikum VOA Hausa, muna tir da juyin mulki da aka gudanar a jamhuriyar Nijar, ganin cewa hakan tamkar mai da hannun agogo baya ne. Da fatan ƙungiyar ECOWAS za ta gaggauta mai da shugaba Bazoum a bisa kujerarsa." Wannan saƙon ya fito ne daga Sani Mai Lange-Lange Yelwan Yauri. Sai saƙon Shehu Adamu Rajau, wanda ya ce juyin mulki da sojoji suka yi a Nijar abin takaici ne, domin dai duk yadda waina ta lalace ta fi kashin shanu. A ƙarshe sai saƙon Sani Muhammad Chindo, unguwar Karofin Madaki a jihar Bauchin tarayyar Najeriya, wanda ya ce muna tar da Allah wadai da kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum na jamhuriyar Nijar da sojoji suka yi. Da ƙarshe nake addu'a Allah ya kawo ƙarshen juyin mulki da yake nema ya zama ruwan dare gama duniya a nahiyar mu ta Afirka. Amin.